A yanzu haka dai farashin ɗanyen man fetur na gab da rugurgujewa ya faɗo ƙasa warwas a Najeriya. Domin kuwa shugaban rukunin masana'antar Dangote ya shirya tsaf domin ragargaje farashin mai a tarayyar Najeriya a nan da sati 4 zuwa 5 masu zuwa. Dangote ya sanar da hakan ne a wani taron manema labarai da ya yi, inda ya ce Najeriya za ta daina sayo ɗanyen mai daga ƙasashen waje a watan Yuni, inda ya ce matatar mai ta Dangote da ke jihar Lagos a Najeriya ta ce ƙasar za ta daina sayan man fetur daga waje a watan Yuli, lokacin da matatar za ta fara aiki kenan, kamar yadda mai matatar Alhaji Aliko Dangote ya bayyana haka a wani taron ƙolin shugabannin kamfanoni na Afirka a ranar Juma'a a Kigali, babban birnin Rwanda. Hamshaƙin attajirin ya ce matatar za ta samar da man da ake buƙata a cikin gida ba ga Najeriya kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. Dangote ya ce a cikin watan Yuni, wato nan da mako 4 zuwa 5, ba wani mai da Najeriya za ta riƙa siya daga waje. Bayan man fetur ɗin, ya ce matatar za ta kuma samar da isasshen man dizal ga Afirka baki ɗaya, da ma Afirka ta Yamma, musamman ma da Afirka ta Tsakiya.
Dangote ya bayyana hakan ne, haka kuma ya ce matatar za ta iya samar da isasshen man jirgin sama ga nahiyar Afirka gabaki ɗaya, har ma ta fitar da shi zuwa ƙasashen Brazil da Mexico. Attajirin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ya kuma bugi ƙirji, sannan ya ce nan da shekara 3 zuwa 4 nahiyar Afirka ba za ta sake siyan takin zamani daga waje ba, domin matatar za ta wadata nahiyar Afirka da takin zamani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ida nufi ya kuma sa wannan matata ta zama alkhairi ga al'ummar Afirka baki ɗaya.